أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ‘Yan uwa musulmi bayin Allah, barkanmu da wannan lokaci mai albarka a daidai wannan lokaci domin gabatar da maudu'i mai muhimmanci wacce muka ɗauko, maudu'i da take magana akan at-ta'amul ma'al mubtadi, yadda ake mu'amala da ɗan bid'a a ilimi, a mahanga na addini. Magabatanmu ya suka kasance suna mu'amalantan 'yan bid'a, yaya suka rayu da su. Za mu ji abubuwa wanda suka tabbata a sunna, yadda magabatanmu suka rayu, kamar yadda na ɗau alkawari a wancan lokaci. Insha Allahu ta'ala, insha Allahu ta'ala. Kai Fauzan, ku yi shiru. Insha Allahu ta'ala za mu gabatar da karatu ne a cikin littattafai waɗanda ba su yi ƙasa da wato a shekara 500 ba. A yau insha Allahu ta'ala za mu yi karatu cikin wannan littafi na Sharhu Sunna na babban malami Imamul Barbahari, wanda ya rayu yana jin ƙamshin zamanin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya rasu ne a shekara ta 329. Ya fahimci sunna, ya karantar da sunna. A to ba mu sani ba, a mai bi hala wayannan mutane waɗanda a yau suke ƙoƙarin su kawo wani abu wanda ya ci karo da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mai bi hala suna da abin da wayannan magabatan ba su hange shi ba, abin da su Imamu Malik ba su hanga ba, su ba su da ilimi a kai. Wanda suka je suka yi karatun dakta a yau su ne yau suka fahimci wannan abin. Abin da bai zamo addini ba a lokacin Abubakar da Umar, Imamu Malik bai mai da shi addini ba. Imamu Shafi'i ya yi gargaɗi a kai, Imamu Ahmad bin Hanbal ya gargaɗi al'umma a kai, ya gargaɗi ahalus sunna akan ta'amuli da wannan abu. Magabata na ƙwarai irin su Shekul Islam Ibn Taymiyya, wanda za mu karanta maganganunsu, duk sun kora wannan, cewa mu'amala da mutum mai sabon Allah ya fi alkhairi akan mu'amala da ɗan bid'a. Ka rungumi mai sabon Allah shi ya fi alkhairi akan ka rungumi malami ɗan bid'a mai batar da mutane, wanda yake ganin Salatul Fati ta fi salatin Annabi a wajensa, wanda yake ganin ƙaryata hadisan manzon Allah halali ne a wajensa, wanda yake ganin shehunsa ya fi darajan Annabi wajen zantuka. To kaga irin wayannan aƙidun wanda ake yada su, bai halatta a ganka da mai mu'amala da su. Za mu ji magana mai ban mamaki wanda Sheikh Ali Sheikh ya yi bayani a kai irin abin da ke ƙoƙarin shirin faruwa a Nigeria, cewa malaman bid'a ba a ta'amuli da su, ya ce amma a yanzu wasu sun ɗauki wannan suna so su mai da shi sunna. Faɗa ne da aƙidan ahlus sunna na asali, amma sai gashi wasu sun ɗauke shi suna so su mai da shi shi sunna ne. To babu shakka ya kamata su kama jikinsu. Ana ɗaukan addini ne a cikin littafi. Ba wani malami da zai je yi karatunsa na dakta ko ya je yi karatun profeso ya dawo ya ce dai canja mana aƙidan ahlus sunna. Muna raye muna kallon sa, ƙarya yake yi wannan. Iyaka abin da malamanmu suka yi mana ishara akai shine shakhsiyan ka ba ruwanmu da ita. Ka duba littafi na babban malami da ya magana akan al-inkarul ba'is, ya magana ya ce duk lokacin da wata barna ta faru, an samu wani malamin sunna ya samu zamiya, to ku rabu da shakhsiyansa, ku karantar da asalin sunnan da ya samu zamiya a kanta. Wannan shine manhajin magabata, kuma akan haka muke rayuwa. Da aka ba ruwanmu da kai lokacin da muke yin magana, ba abin da ya haɗa mu da kai in ba tafiyar sunna ba.
Kama sunnan da kake so ka mai da ita bid'a, ka sunnantar da wata bakar sunna a cikin sunna. To wannan kuma dole ne a haska wa al'umma domin su san menene asalin abin da yake cikin littafi. Saboda ita sunna safinatu Nuh ne, man dakhala faqad naja. Duk wanda ya shige ta shine wanda ya tsira. Kuma duk wanda bai kama matafarkin sunnan ba, to wallahi ba Ahlus sunna ba ne. Dan Shi'a ba Ahlus sunna ba ne. Dan ɗariƙa, Tijjaniya, Qadiriyya, Naqashbandiyya, Alusiyya, Hallutiya, dukkaninsu ba Ahlus sunna ba ne. Dan Mai Tatsi ne ba Ahlus sunna ba ne. Duk wayannan ba aqidun sunna ba ne, saboda sun yi hannun riga tsakaninsu da karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka za mu tsaye da hujja a yau cikin wannan littafi. Za mu ji yadda magabatan suka yi bayani akan wannan. Allah Maɗaukakin sarki mana jagoranci. Za mu taɓa da wannan littafi mai taken Al-I'tisam na Imamu Shatibi. Imamu Shatibi ba dan wannan zamanin ba ne, ana magana ne kusan shekara 800. No, saboda haka yana da kyau malaman su kama jikinsu. Mai wannan littafi na Sharhu Sunna, Imamul Barbahari, magabaci ne na ƙwarai. Ya mutu a shekara ta 329. Kaga yana jin kamshin zamanin manzon Allah. Kenan ya rasu ne shekara 1100 da wani abu a yanzu haka. Yana faɗa a cikin littafinsa, ya ce wa iza ra'aitar rajula radi'at tariq, a shafi na 367 da 68 kai, shafi na 368, ya ce wa iza ra'aitar rajula, ya ce idan ka ga mutum radi'at tariqa, ya kauce, yana kan lalacacciyan hanya, wal mazhab, da matafiya, fasikan, kuma mutum ya zamo fasiki, fajiran, kuma fajiri, sahiba ma'asin, ya zamo mai saban Allah, zaliman, kuma azzalimi ne, wa huwa min ahli sunnati. Duk wannan siffa da ya siffanta da shi duka yana yi, amma wannan mutumin wa huwa min ahli sunna, amma aqidarsa mai kyau ce, ahli sunna ne, ba dan ɗariƙan Tijjaniya ba ne, ba dan wato ainihin Inyasiya ba ne, ba dan faida ba ne, ba dan hakika ba ne. Yace fashabhu, to yi ƙoƙari kai abokantaka da shi, zai iya yiwa ka tsamo shi a cikin sabon Allah nan ya koma bautan Allah. Amma idan ka ga mutum dan bid'a ne, kuma wadda bid'ansa take naso yana batar da mutane, to an maka hazari, kiyayi kanka akan mu'amala tare da shi, ballantana ta kai marungumansa. Yace wajlis ma'ahu, kuma ka zauna tare da shi, fa innahu laysa tadurruka ma'siyatuhu, saboda kai sabansa ba zai cutar da kai ba, sabansa ba zai cutar da kai ba. Amma dan bid'a, ya ce ka iyaka, ka kiyaye kanka da wannan. To da ma Sheikh Muhammad bin Salih Al-Fawzan Al-Fawzan da ya zo yin sharhi, ya ce qawluhu wa idza ra'aita ar-rajula ar-radi'a at-tariq wal madhhab fasikan fajiran sahiba ma'asin zaliman wa huwa min ahli sunnati fasahabuhu, ya ce musahabatuka lil fasiki, ya ce kayi abota da fasiki as-sunniyyi, wanda yake yana bin tafarkin sunna, alama fihi min al-fisqi, amma kuma yana fasikanci, wa fi'lil ma'asi, yana saban Allah, wa mujalasatuka lahu, ka zauna tare da wannan bawan Allah, Ahlus sunna ne amma mai saban Allah, Ahlus sunna ne amma na zuwa club, Ahlus sunna ne amma kuma yana dan bibiye bibiye, khairun min mujalasatika lil mubtada'i, ya ce wannan shi yafi alkhairi akan ka zauna da dan bid'a. Wannan ita ce aqidar mu, kuma akan haka muke rayuwa. Li'anna al'asi, saboda shi mai saban Allah, ya'rifu annahu asin, shi fa ya san saban Allah yake yi. Yanzu mazinaci bai sai ce maka zina halal ba ne, mai shan giya bai sai ce ma shan giya halal ba ne, kazalika wanda ya kasance yana bibiyan mata bai sai ce maka bin mata halal ba ne, bai isa ba. Wa yurja annahu yatubu bi khilafil mubtada'i, kuma ana fatan wata rana zai iya tuba shi wannan mai sabon. Fa innahu ya'taqidu annahu ala haqqin, saboda shi ya san cewa ba kan gaskiya yake ba. Amma dan bid'a sannan yayi kuduri, shi mai sabon Allah aqidarsa mai kyau ne amma kuma yana sabawa Allah. Amma dan bid'a wala yatubu, amma dan bid'a da kake kallo bai cika tuba ba.
Falmubtadi'atu la yatubuna fil ghalib. Masu saban Allah, yan bid'a, ba su cika tuba ba sosai. Yanzu ka samu ɗan haƙiƙa ku zauna da shi ya fahimci ga inda gaskiya take, ba zai taɓa tuba ba. Ya ce maka ya bar haƙiƙa na da matuƙar wahala. Ya ce maka ya daina ganin Shehu Inyasi a matsayin Allah, zai yi wahala. Lanahum yarawna annahum alal haqq, domin su suna ganin cewa akan gaskiya suke. Walaysa haza ma'anahu annaka tujalisu usat. Yace ba fa muna magana ne a nan wajen akan kai ka je ka nemi masu sabon Allah, yan wiwi, yan giya, ka je ka zauna su ba. A'a, ba haka ake nufi ba. Ana nufi idan ka hada comparative ne, idan kai comparing tsakanin dan bid'a da mai sabon Allah, to gwanda dan mai sabon Allah kan dan bid'a. Amma a aqidan Ahlus sunna ba ce maka ka je kai musahabanci dan mutumin banza ba, saboda malami Ahlari na fada: wala yahillu lahu subata fasikin wala mujalasatuhu. Ba shi halatta kai abota da fasiki ko ka zauna da shi. To idan an hana ka abota da fasiki, to dan bid'a kuma min babi aula, dole ne ka nisance shi. Wannan shine ya ce. Don haka lakin ma'anahu anna mujalasatal usati min ahli sunnati khairu mujalasatil mubtadi'ati wa in kana zahiruhum al-ibada was salah. Yace abin da ake nufi shine zama da dan bid'a shi yafi alkhairi akan ka zauna da zama da Ahlus sunna shi yafi alkhairi akan zama da dan bid'a mai yada, mai batar da mutane. Ka zauna da Ahlus sunna mai sabon Allah shi yafi alkhairi akan zama da dan bid'a mai batar da mutane. Yace haza qasdul muallif, wannan shine abin da mawallafin littafin yake nufi. Wala shakka anna al bid'ata sharrun, babu makawa akan cewa ita bid'a fa sharri ce. Wa ahabbu ila shaytani min al ma'asiya, ita tafi soyuwa a wajen shaydan fiye da sabon Allah. Li'anna sahibal bid'a la yatubu minha, saboda shi mai dan bid'a baya tuba akanta. Bi khilafi sahibil ma'asiya, sabanin mai sabon Allah yana iya tuba. Fa innahu yurja an yatuba minha, domin ana sa tsammanin shi wataran zai tuba. Li'annahu ya'taqidu annaha ma'asiya, saboda na ganin cewa sabo ne. Wa yakhjalu, kuma yana kunya. Wala yubayyinuha bi khilafil mubtadi, amma dan bid'a baya kunyan bid'ancinsa, kuma lallai yana ganin abin da ke kai daidai ne. Don haka ba a musahabantan dan bid'a, ba a mu'amala tare da shi, ba a mu'amala tare da dan bid'a. Na sha faɗa, bid'an nan kala kala ce. Akwai bid'a mukaffira, akwai bid'a gairu mukaffira. Duk wanda yake bid'an da take kafirta mutum, yake ganin Inyas Allah ne, yake ganin Shehu Tijjani Allah ne, yake ganin Jawahirul Ma'ani tafi Qur'ani, yake ganin Shehu Tijjani darajarsa yafi sauran annabawa, yake kallon Salatul Fati tafi salatin Annabi, yake kallon Salatul Fati tafi Qur'ani so 6,000, wannan bid'a ce mukaffira. Da haka mu'amala da mai wannan bai halatta ba. Amma gama garin yan bid'a kawai, shi kawai dai yan ina da kiɗa ne, mu je yawon maulidi mu dawo, wannan babu laifi kai mu'amala da shi. Wanda yake bid'a mukaffira, wannan ba shi halatta kai mu'amala tare da shi, balantana ka ba shi wajen zama, ba shi halatta a shari'ar musulunci. Yana da kyau mutane su gane wannan. Don haka ya ce wa ƙauluhu, faɗinsa na cewa wa huwa min ahli sunnati fashabhu, ka wakilci mai saɓon Allah ahli sunna ya fi alkhairi akan ka rungumi ɗan bid'a malami mai batar da mutane. Ay lam yakhruj anil islam, innama indahu kaba'irun duna shirkin. Shi wancan dan mai sabon Allah bai fita a cikin musulunci ba, yana aikata wani aiki ne wanda ba shirka ba. Walaysa indahu bid'un, kuma baya bid'a. Fa mujalasatuka lahu akhaffu min mujalasatil mubtadi, zaman ka tare da shi yafi alkhairi akan zama da dan bid'a. Wa in kana al mubtada'u mubtadi'u yuzhiru as-salaha wat tuqa, ko da kuwa shi dan bid'an yana bayyana na kirki ne, shi kuma na jin tsoron Allah. Wa kama zakartu, laysa ma'ana haza anna shaykh yaqulu huwa jalis ahli al-ma'asi. Ba ana nufin cewa wai ka zauna da yan bid'a malam yake nufi ba. Wa innama huwa yuqarinu baina mafsadati mujalasati al-asi wa mafsadati mujalisi al-mubtadi. Ana gwadawa ne barnan da take ciki tsakanin zama da dan bid'a da mai sabon Allah. Barnan zama da dan bid'a yafi yawa kan mai sabon Allah. Iza kanat mujalasatu sahibi sunna asi khayran min mujalasati al-mubtadi'i, fa kaifa mujalasati sahibi sunna al-muhtadi al-mutamassik? Idan ya kasance zama da dan bid'a, in ya kasance zama da Ahlus sunna Mai sabon Allah shi yafi alkhairi akan zama da dan bid'a malami. To kuma ba duka da zama da Ahlus sunna mai riko da sunna wanda yake kan tafarki na ƙwarai, zama da shi yafi alkhairi akan dan bid'a. Saboda haka ku je ku rungumi ƴan uwanku ƴan Ahlus sunna, ku ƙyale ƴan bid'a da bid'ancin su. Tsakaninmu da su akwai alwala'u wal bara, kowa ya tsaya a matsayinsa. Wannan shine. Saboda haka ya ce maganarsa na cewa fa innahu laysa tadurruka ma'siyatuhu li anna ma'siyatuhu alayhi, sabansa a kansa ne. Haza min babil muqarana, lakin al mubtadi tadurruka bid'atuhu. Amma shi dan bid'a, bid'arsa tana cutar da kai, bid'arsa tana cutar da kai. Saboda haka ba shi halatta ka zauna tare da shi. Wannan fa aqidar mu ne, akai magabatan mu suka rayu sama da shekara 1100 da ɗori. Kuma za mu karanta maganganun zaka ji. Ka fito kana cewa wai zaman su wani alkhairi zai samar. Alherin me? A ina? Har masu magana akan yaya za a ce mutum ya zauna da kafiri shi yafi alkhairi, da ka ji ba magana na ba ne, magana ne na magabata. Ka san duk abin da muka faɗa maka sai mun gwada ma inda yake. Magana ne cikin maganan ganganun magabatanmu. Zama da ɗan bid'a sharrinsa ya fi zama da kafiri. A ganka da ɗan bid'a mai batar da mutane, sharrinsa ya fi zama da kafiri. Kafiri dama an san matsayinsa, ba Yahude an san matsayinsa, ba Nasare an san matsayinsa, amma wannan duk wanda ya ganka da shi zai ɗauka hanyar da yake kai daidai ne. Saboda haka ba shi halatta mu'amala tare da shi. Allah ya samu gane. Shafi na 369 ya ce wa iza ra'aita ar-rajula mujtahidan fil ibada, ya ce idan kaga mutum mai ƙoƙari ne akan ibada, mutaqashshifan muhtariqan bil ibada, mai gudun duniya, mai kai kawo akan ibada, sahiba hawa, amma kuma mai bin son zuciyarsa ne, fala tajlis ma'ahu, kar ka zauna tare da shi, ballantana ka ɗauki hoto tare da shi. Ya fito ya ce Salatul Fati ta fi salatin Annabi, aqidarsa ce. Ya fito ya kore hadisin Sahihu Muslim, ya tunkuɗa Bukhari, ya take su, ya yi sharri wa malaman sunna magabata da wani yanzu. To fala tajlis ma'ahu, kar ka zauna tare da shi, ballantana a ɗauke ku kuna cin abinci, ballantana a ɗauke hoton ku a airport. Wala tasma kalamahu, kuma kada ka kuskura ka ji maganarsa. Wala tamshi ma'ahu, kada tafiya ya hada ko ya ce maka mu ɗauki hoto a airport. Malam, ka ji fa Imamul Barbahari shekara 1000 da ɗori da rasuwansa, amma ka gaina isharin abin da ke faruwa wannan lokacin. Ya ce wala tamshi ma'ahu, kada tafiya ya haɗa ka da ɗan bid'a ka sake masa fuska, ballantana ta kai mahada ku ɗauki hoto da shi. Ya batar da mutane bila adadin, yana kan batarwa. Ko hawa kai da ka ga followers ɗinsa sama da mutum 500,000, sama da mutum 600,000 wanda ya batar a duniya. Kuma ka zo ka ɗauki hoto da shi, kuma ka zo ka ci abinci ƙwarya ɗaya da shi, ana kallon ku, kana malamin sunna mai kishin sunna. Da haka ya ce wala tamshi ma'ahu fi tariqin, kada hanya ta haɗa ku ka ce za ka yi tafiya da shi, tsakaninka da shi sallama ta musulunci. Malamin bid'a mai batarwa, sallama ta musulunci. Fa inni la amanu an tastahliya tariqahu fatahlika ma'ahu, ya ce domin ni ban baka aminci ba hada tafiyarka tare da shi, zai iya yiwa ya batar da kai ka halaka akan hanya. Saboda haka ya kamata malamai su gane sun yi kuskure, su gyara kuskurensu. Ba a mu'amala aqida mutane suna ba mu'amala dan bid'a mai batarwa. Da haka ya ci gaba da cewa, ya ce maganan wannan maganan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Fawzan Al-Fawzan ya ce fala taghtarra bi kaunil mubtadi'i yuzhiru tanasuk, kada ka rudu da ganin dan bid'a ne, ai yana tsaye da sallah yana kaza, amma dan bid'a ne. Wal ibada, kar ka rudu da ibadarsa, wa zuhud, da gudun duniyarsa, wa taqashshuf, da rashin damuwansa da duniya, wa yusalli bil layli, yana sallah cikin dare. Fama dama indahu hawa, matuƙar ya kasance a zuciyarsa akwai son zuciya, wa bid'atun, da bid'a, fala tatasahal fihi, kada ka taba yin sassauci a kansa inda dan bid'a ne. Kada ma a ganku kuna zaune kuna cin abinci a ƙwaryan abinci tare. Wa bta'ida anhu gayatal ibti'ad, ka nisance shi mafi nisan nisanta. Wa kama qala ba'du salafi, wasu cikin magabata suna cewa iqtisadun fi sunnatin, taqaita sunna, khairun min ijtihadin fi bid'a, shi yafi alkhairi akan ijtihadi da ƙoƙari akan bid'a. Da aka ba shi halatta. Allah ya gane da mu. Yace wala tamshi ma hu fi tariqin Haza atafun ala ma sabaka min at-tahzir. Wannan yana nuni ne akan gargaɗi da ake maka akan dan bid'a. Min musahabatil mubtada'ati wa mujalasatihim, akan abota da dan bid'a da zama tare da shi. War rasulu hazzara min hadha, manzo Allah ya mana gargaɗi akan haka. Wannan fa ba magana na ba ne, maganan Imam al-Barbahari ne, shekara 1300 da ɗori da mutuwarsa, shekara 1300 da ɗori. Yace wa iyyakum wa muhdasatil umur, iyyakum haza tahzirun, ya ce wannan gargaɗi ne. Wa qala, ya ce sharrul umuri muhdasatuha fal bid'atu sharrun min al ma'asiya. Yace don haka kaga bid'a ta fi sharri akan sabon Allah. Wal mubtadi'u, shi dan bid'a, sharrun min al asi, sharrin sa yafi sharrin mazinaci. Fa yajibu ayyutanabbaha li hadha al amr. Dole ne fa mu faɗakantu akan wannan. Ka fito kana cewa ba daidai ba ne kawai saboda an ga hoton su. Wai kai malamin bid'a, wai kai malamin Ahlus sunna ne a haka? A ina ka karanto sunnanka? A ina ka sha da kai sunna? Ina aqidar ka take? Wallahi ka mutu baka da aqida. Aqidar ka ta mutu baka da aqida. Mu da muka fito muna magana, kai ne kake kallon laifin mu akan mun yi magana. Dan me yasa za a hada mu'amala da dan bid'a? Baka kalli laifin wanda ya hada mu'amala da dan bid'an ba. Wai mu ne kake ce mana yan taratsi, mu ne kake kira mu da suna khawarij. Kai ne cikakken ba khawariji. Yawa, kai ne cikakken ba khawarije. Duk abin da muka karanta a littafi muke karantawa. Shi ma mai wannan littafin khawarij ne ko? Shi ma khawarij ne. Imamu al-Barbahari khawarij ne. Imamu Shatibi shi ma khawarij ne ko? Daktan ƙarshen zamani shi ma khawarij ne, saboda ya faɗi kar a mu'amalanci yan bidiya, a cikin su akwai abokanku, akwai kawunanku, akwai baffaninku. Ya ce kar a mu'amalance su. Don haka yau Imamu al-Barbahari ya zama ba khawariji saboda kai ka je ka yi karatu, ka karɓo dakta na bid'a, ka karɓo professor na bid'a. Allah ya sawake. To saboda haka ku sani, ku tsaya a matsayinku. Za mu karanta muku abin da Sheikh Muhammad bin Salih ya karanta muku. In kun ɗauka ya rage naku, in ba ku ɗauka ba to mu da ku ne, we are done insha Allah. Allah ya sa mu dace. Da haka ya ce li'annahu wala tamshi ma'ahu, ba a yadda a ganku a airport tare da shi ba, ba a yadda a ganku a tasha tare ba, ba a yadda a ganku a restaurant tare ba. Yace wannan maganan li'annahu yu'assiru fika, domin wannan zai tasiri akan karantarwanka, kuma zai tasiri akan ka kai malamin Ahlus sunna. Wa yudkhilu alayka albid'a, zai iya yiwa ya shigar maka da wata bid'a, la siyama wa anta tuhsinu zanna ilai, matukan kai kana kyautata masa zato. Ya ce a cikin su ai shine mai hankali, a shi bai zage zage, a shi bai kaza. To a nan ne ya sa maka shubha. Yawa jama'a da yawa su ganka da shi su ɗauka kan daidai yake. Lima yazharu minhu min al-ibadati, saboda abin da yake bayyana na ibada, wa taqashshuf, da gudun duniya, wa zuhudi, da kuma kaurace mata. Fatasri alayka bid'atahu, sai ya jaka akan bid'arsa. Fa huwa khatirun jiddan, to wannan hatsarin sa yafi na wancan. Yawa, hatsarin wancan yafi na wancan. Kama masalan nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya misalta aljalisa salih bi ba'i'il miski, fa imma an yu'tiyaka min miskihi wa imma an tashtariya minhu. Saboda haka ku kama jikinku kawai, wannan shine mu abin da muka ce. Duk wanda ba zai karantar da sunna ba a yadda magabata suka karantar, to lokacin da ake karantarwa ka ja bakinka kai shiru. Amma ka san ba zai kasance muna da abu a littafi sama da shekara 1400, abin na da wani sama da shekara 1100 da 300 da 500 da 100 da 200 da sama da shekara 900, 800, 700, 500, 600, 400, 300, 200, 100. Ka ce wai mu da muka karanta abin mu ne masu kuskure. Kai a yau da ka je aka sa maka mummunan tunani, ka ci shinkafan Larabawa a banza, ka dawo baka da aƙida, ka ci wato ainihin ka ajiye tumbi a banza, ka dawo baka da aƙida, ka hau jirgin su a banza, ka dawo baka da aƙida, baka da tauhidi, kuma ka ce wa abin da muke karantarwa shine kuskure, naka ne daidai a ɗauka ba. A wannan son zuciyanka ne, son zuciyanka ne wannan. Da aka ya ce ya kamata mu mai da hankali, mu sa kai matuƙa sosai. Sunna ba abun wasa ba ne ba. Dole ne kai riko da sunna malam, dole ne kai riko da sunna. Da haka Imam al-Barbahari wannan shine isharan da yayi. Da ya gama sai mana gargaɗi, ya ce wa hazar sun mahazar ahla zamanika khasatan.
Yace ina maka gargaɗi, ina gargaɗinka ka kiyayi mutanen wannan zamanin, ka kiyayi waɗannan malaman adon, ina maka gargaɗi a kansu, malaman daɗin baki, ina maka gargaɗi a kansu. Li'annahu fi waqtil mu'allif al-Barbahari azumatil fitna. Yace saboda wancan lokacin fitina ta yi yawa, kamar yadda yanzu fitina ta mana yawa. A kashe wancan, wannan ya taso, a danna wannan, wannan ya barke. Fa yuhazziru min kulli ahli zamanin zahara fihi shar wal ahwa. Yace saboda haka Imam Barbahari yake yin gargaɗi ma duk zamanin da sharri da son zuciya wal bid'u da bid'a ta yawaita, fa huwa yuhazziru minha, yana gargaɗi wa mutane akan haka. Wa za laysa khasan bi zamani, ba na magana kawai kai a zamanin sa ba ne, bal kullu zamanin tazharu fihi shurur, duk wani zamani wanda sharri ke bayyana a cikin sa, wal ahwa da son zuciya, wad da'awatul batila, da munanan da'awoyi na son a hada tsakanin a mai da dariƙa ita ce sunna, Shi'a ma sunna ce, munakashi bandiya ma sunna ne, yan Qur'ani ma sunna ne, da mu'amala da malaman sunna kwaɗayayyu, fa innahu yashtaddu al-hazaru. To dole ne ka yi ƙoƙari ka faɗakantu alal muslimi, fa ya akuza hazaru. To akan musulmi ya ɗauki wannan faɗakantuwan, ya nisanci kansa da irin wannan. Yace saboda haka fa innal khalqa ka annahum fi riddatin illa man asamahu Allahu minhu. Da yawa a wannan lokacin zaka ga mutane da yawa sun fada cikin ridda, sai dai wanda Allah ya kiyaye. Fa haza fi waqti rahimahullah, wannan a zamanin sa ne. Ya takarraru fa waqtana haza wa ma ba'dahu. Yace wannan zai zo a lokacin mu da ma bayan mu. Wallahu a'lam. Yace ashaddu li annahu kullama ta'akhkhara zaman. Yace domin ku sani, duk lokacin da aka samu baya baya na zamani, duk lokacin da aka samu zamani yayi baya, to zaka samu saban Allah da kuma nisantan sunna yana daɗa baya ga al'umma. Nisantan sunna sai ka gana daɗa baya baya da al'umma, sai ka gan addini ya zamo sabo. Yace aka samu kasratul fitan, fitan ta yawaita, wa shurur da sharruka, wastughribatis sunna. Yace to sunna sai ta zamo sabuwa. Wai kai da kake karantar da sunna, sai a waye gari wasu ne suke kallon ka wai a matsayin wai kai ne wai khawarij. Allah shirye da mu. Wa qallal mutamassikuna biha, masu riko da sunna na asali da ka samu sun yi karanci. Fal khataru ashaddu. To wannan lokacin fa, to a daidai wannan lokacin ne fa hatsari yake da girman gaske. Don haka me wannan littafin dai mu ji ka, ka fito ka ce shi ma khawarij ne. Gashi ya ce kada hanya ya hada ka da ahlu da ba ne da dan bid'a, ka kiyayi kanka, ka kiyayi kanka, kada hanya ya hada ka da dan bid'a. Imamul Barbahari shekara 1100, ka zo ka ɗauki hoto da su, muna maka magana, kana ƙoƙarin ka faɗi magana banza wa mutane saboda wai abokinka ne ya ɗauki hoton. Mu babu da matsala da kai. Abinda muka faɗa shine mene? Shine kawai ku bar sunna yadda take, ba wanda ya isa ya lalata wannan sunna, ku batta yadda take. Imam al-Barbahari akan haka ya rayu, Imam Ahmad bin Hanbal akan haka ya rayu, Imam Malik haka suka rayu. Nan magabatan mu baya baya mun faɗa muku, su Sheikh Jafar, su Albani akan haka suka rayu. To mu ma akan haka muke so mu rayu, akan haka muke so mu mutu. Ba wani wanda ya isa muna raye ya zo ya wargaza wannan sunnan ta hanyar neman kuɗin sa kawai da abin da za a bashi. Yawa. Haka idan ba za ku iya ba, ku je ku ɗauki abin da za ku iya. Amma kada ku yi kuskure idan an faɗa ku turo wasu ‘'yan kuci ku bamu wanda kuka san ilimin su bai kai ba, su ce da su rusa addini, su sanya shi wa mutane. Allah ya kyauta. Saboda haka ku kiyaye kanku. Sheikh Saleh bin Abdul Aziz Ali Sheikh ya faɗa a cikin risalarsa yake cewa hajiru ahlul bida'i, ƙaurace wa ‘'yan bida'a. Yace mina sunnati hijranu ahlil bida'i wa mubayanatihim. Yace yana cikin sunna, kaji inji Sheikh Ali Sheikh, ya karantar da wasu a cikin ku, wasu kuma sun je su sun yi karatu a wajensa yana raye lokacin a harami. Yace wa haza huwa alladhi kana a'immatu ahli sunnati yusuna bihi min adami gashiyanil mubtadi'ati min mujalisihim wa mukhalatatihim. Yace fa kaurace wa dan bid'a yana cikin aqidan malaman mu magabatan mu ahli sunna, min adami gashiyani mubtadi'atihim, saboda kar mu lulluɓe su akan bid'an su su yi abin da suke so, fi mujalisihim, fi majalisihim, wajen zama da su, wa mukhalatatihim, da kuma cakuduwa da su, rungume shi ya rungume ni, a yi hoto a saka wa duniya. Bal hajaruhum bil kalam, ya halatta ma ka kaurace musu a magana na farko kenan.
Wa hijranuhum bil abdan, kuma dole ne ka kaurace musu a jikinka, ba a yadda ya rungume ka ba kana malamin sunna. Hatta tagmi da bid'ahum, har sai bid'arsa ta mutu. Wa hatta la yantashiru sharruhum, saboda kada sharrin su ya yadu. Wa nulahizul yawma, ya ce amma a yau zaka dubi wasu rubabbun Ahlus sunna. Yace wa nulahizul yawm, a yau zaka dubi rubabbun Ahlus sunna, annahu fi hazihi almas'ala, akan wannan mas'ala ta kauracewa yan bid'a, cewa ba a runguman dan bid'a, ba a zama a ci abinci tare da shi. Yukha wato ainihin taraka kasiru hazal asal, sun bar wannan asali na malaman sunna. Fa kasirun minan nas, da yawa daga cikin waɗanda suke amsa sunan wai su malamai ne na sunna, yukhalitul mubtadi'a, sai ka gana murunguman dan bid'a, yana ɗaukan hoto da shi a airport, yana ɗaukan hoto da shi a tasha. Wala yahjuruhum li hujjatin shatta, baya kaurace musu wai saboda wasu hujjoji wanda suke daban-daban. Yace imma dunyawiyya, wannan hujjan fa kawai ta neman duniya ne, wa imma da'awiyya, ko kuma wai hujjan cewa wai suna da'awa, su ma malamai ne, garinmu ɗaya, wannan shi ma garinmu ɗaya. Au diniya, ko kuma ya ce maka wai ai addini ya haɗa mu, dukan mu musulunci muke yi. Yace wa haza mimma yanbaghi tanabbuhu lahu, wannan yana cikin abin da ya kamata ka faɗa kanto a kai. In ji wa? In ji Sheikh Ali Sheikh, ba fa in ji ni ba. Yace sannan wa tahziru minhu, wannan yana cikin abin da ya kamata ka nisanta a matsayinka na malamin sunna, li'anna hijrana ahlul bid'i muta'ayyinun, domin kuwa lalle ya kamata ka sani kauracewa malamin bid'a tabbatacce ne a aqidan Ahlus sunna, dole ne. Ya salam. Yace qalla tajuzu mukhalatatuhum, kaɗan ne a wajeje kaɗan ne aka halatta a babin larura kai mu'amala da su. Bid'awa anna zalika lid'awa, kuma wannan ma ya zo ne domin idan kana so ka masa da'awa ya bar bid'ar, shine at-ta'lim wal irshad. Wala tajuzu mukhalatatuhum bid'awa anna zalika lid-dunya, ba sha halatta ka je ka cakuɗa da su wai dan ma'anan cewa kun haɗa wani abu na neman duniya. Wala mukhalatatuhum wa adamul inkar, ba shi halatta ka je ka gauraye da su ya kasance ba za ka iya musu inkari akan abin da suke yi ba. Anna haza fihi maslaha, akan cewa wai wannan abin da kake kai akwai maslaha kaza wa kaza, kamar yadda wancan daktar na gane yake faɗa, ya ce ai kun ga hotonsu ne kawai, baka san akan maslahan kaza da maslaha me da me ba ne. Wallahi yadda ka san Sheikh Ali Sheikh ya san za su faɗi wannan, gashi ya maka kusa, kuma malamin ka ne, ba mamaki kai karatu a gaban sa harami, ga kusan da ya maka daktan Ghana, ga kusan da ya maka yawa. Yace irin ku gashi nan, su ku da kuke zuwa ku zo ku ce wato ainihin bid'awa anna haza, hotonku da aka gani da ɗan bid'a a tasha, a airport, a restaurant, a wajen aure da sauransu, anna zalika lidda'awati, wato ainihin anna zalika, anna haza fihi maslaha, wai hakan akwai maslaha kaza wa kaza, akwai maslahan kaza da kaza. Wallahi Sheikh Ali Sheikh ya ce ƙarya kake, ba wata maslaha, ka rabu da shi kawai ya kama hanyar sakai naka. Yawa. Yace illa liman arada ayyan qulahum, sai dai wanda yake so ya ciro malamin bid'an nan zai masa at-ta'lim wal irshad ne, lima huwa afdalu mimma hum fihi, dan ya dawo kan tafiyar da yake tabarna, ya dawo wacce tafi ta falala, ita ce sunna. Wa ayyunkira alaihim, kuma idan ba inkari zai masa ba, wa yugayyir alaihim, ya canja masa daga bid'a ya dawo me, ya dawo sunna. Bai ce wallahi ba shi halatta kai mu'amala da shi. Allahu akbar. Yawa, wannan fa shine maganar Sheikh Ali Sheikh, Allah ya masa rahama. Shine maganar Sheikh Ali Sheikh. Kai ka zo ka ce mana ba a san masalan da yasa aka ɗauki hoton ba, ba a san masalan da yasa ake mu'amalan ba. To saboda haka muna muku nasiha, ku ji tsoron Allah. Yawa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Da haka magabatanmu na ƙwarai sun ce akwai adraru musahabati ahlil bid'i, cutarwa da yake cikin abota da a ga hotonka kuma a ganka a restaurant, a ga kana cin abinci tare da ɗan bid'a, akwai cutarwa a ciki. Suka ce daga ciki akwai Imamul Ukuburi rahimahullah, ya ce anil Mugira kala, ya ce kharaja Muhammad bin Sa'ib, Muhammad bin Sa'ib ya fita, wa ma kana lahu hawa, fa qala idhhabu bina hatta nasma qawlahum, fama raja hatta akhadha biha wa alaqat qalbahu. Yace Sa'ib ya fita, Yace sharrin zama da dan bid'a, ya ce ya fita a zuciyarsa tana wanke, sai gashi da ya fita ya je ya ji magana, sai gashi ya dawo da tare da a cikin ransa. Yace da haka babu wani alheri cikin zama da dan bid'a. Yahya bin Ma'in ya ce Dawud bin Mihbar ya kasance yana cewa ma zala ma'rufan bil hadisi yaktubu al hadis wa taraka al hadis thumma zahaba fa sahiba qauman min al mu'tazila fa afsadu. Yace ban gushe ba ina tare da ma'abuta hadisi, ina karantar da hadisi, ina rubuta shi. Yace na je na zauna tare da yan bid'a na mu'tazila, ya ce fa afsaduhu, sai gashi suka bata shi. Wallahi su suka bata Mihbar, Dawud bin Mihbar, in ji wa? In ji Yahya bin Ma'in. Don haka malaman sunna a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a kiyayi zama da wayannan yan biɗa, a nisance su. Hanyar su daban, namu daban. Su kama hanyar su, mu kama namu. Hakan baya gwada muna gaba da su ne, a'a, mu muna faɗa ne da biɗan da suke mene, da suke tafiya a kanta. Yawa, shi yasa kaga Imam al-Auza'i yake faɗa, ya ce inna rajulan yaqulu, ya ce wani mutum yana cewa ana ujalisu ahli sunna wa ujalisu ahlul biɗa. Yace ni ina zama da yan ahli sunna, ina zama da yan biɗa. Fa qala al-Auza'i, Imam al-Auza'i sai ya ce haza rajulun yuridu an yusawi bainal haqqi wal batil. Yace wannan mutum ne da yake so ya daidaita tsakanin ƙarya da gaskiya, kuma har abada ba a taba haka ba, kuma ba za a yi ba. Da haka zaman ka da dan biɗa, inji Imam al-Auza'i, lokacin da ka zauna da shi, ka ci abinci tare da shi, ka ɗauki hoto tare da shi, ka kuma kana mamana tare da shi, kana so ka da tsakanin ƙarya da gaskiya ne. Ba in ji ni ba, inji Imam al-Auza'i, kuma kai ka san haka. Imam al-Auza'i abin da ya faɗa kenan. Yawa, to me yasa ba ku koyar da magoya bayan ku wannan ba? Lokacin da muka fito muna magana sai su ce da su yi inkari, su ruguza sunna, saboda ba ku koya musu a littafi ba, ba ku koya musu ba. Allah ya fahimtar da mu gaskiya. Fudail bin Iyad yana faɗa ce iyyaka an tajlisa ma'a sahibi biɗa. Yace na hane ka ka zauna tare da dan biɗa, na hane ka, fa inni akhsha alayka maqtullah. Yace ina ji maka tsoron kada fushin Allah ya hau kanka, inji Fudail ibn Iyad. Saboda haka mu dai abin da muke faɗa shine ba shi halatta zama da ɗan biɗa, kuma ba shi halatta musahabatarsa. Kowa ya zauna a matsayinsa. Hanyar jirgi daban yake da na mota, hanyar jirgi daban yake da na mota, hanyar jirgi daban yake da na mota. Ibnu Mubarak yana faɗa ya ce sahibul biɗa ala wajhihi zulma. Yace kaga ɗan biɗa a fuskansa akwai duhu, akwai kuma abin da ya shafi tashin hankali. Wa in dahana kulla yawmin 30 marra. Yace koda ko zai shafa mai so nawa? So 30 a kowane rana, amma ba za ka same shi fuskansa akwai haske ba na addini ba. In kana neman haske to sai ka zo me? Sai ka zo cikin sunna. A sunna kake samun haske, amma lokacin da kake cikin biɗa to babu shakka ba ka samun wannan. Imamul Lalaka'i yana faɗa, yana cewa ya ce maqalatu ahlul biɗi lam tazhar illa bi sultanin qahirin. Yace maganan yan biɗa ba ta samuwa ta sanu sai sun samu azzalimi shugaba da zai yada musu wato ainihin abin da ya shafi addinin su. Saboda haka aw bi shaytanin mu'anidin fajirin, ko kuma da shaydani wanda yake mai kauce hanya, mai kuma batarwa, ya dillun nasa khufiyan bi bid'atihi, dai dinga batar da mutane da bid'arsa a ɓoye, aw yaqharu zaka bi sayfihi wa sultanihi, ko kuma ya nuna rinjaye akan wayancan ahlus sunnan da takwabansa. Yastamilu alquluba bimalihi liyadilluhu an sabilillah, yana kaucar da mutane da dukiyarsa don ya batar da su akan hanyar Allah. Saboda haka Sheikhul Islam yana faɗa ya ce kullama da'ufa may yaqumu bi nurin nubuwa. Yace duk lokacin da aka samu rauni akan waɗanda za su tashi da ƙarfin karantarwan annabta su isar da sunna, wala yakhafuna lawmata la'imin, ba sa jin tsoron mai tsoro, ba sa tunanin ƙaryan mai ƙarya, ba sa tunanin tozarcin mai tozarci, ba sa tunanin kamun mai kamu. Duk lokacin da aka samu muka yi rauni, ba za mu karantar da sunna a yadda take ba. Shekul Islam ya ce wallahi lokacin ƙauyatil biɗa, biɗa a lokacin da ta yi ƙarfi kuma ta rushe sunna. Saboda haka sunna tana da izza, sunna tana tsayuwa ne a matsayinta ta sunna. Yawa, sunna ba ta buƙatan kwalliya ma wani. Yawa, ko ka tsaya ka yi ta, ko ka fita ka je ka kama abin da ya ma. Yawa, Wannan ita ce muntaha sidik akan riko da sunna. Saboda haka mu fa ba mu da matsala da kai, ina faɗa ina sake maimaitawa. Matsalar mu ɗaya da kai shine kawai ka ce mene? Ka ce za ka taɓa sunna. Wannan ita ce matsalar mu da kai. A nan taqumu duniya wala taqut tsakanin mu da kai. Amma in da ka je ka nemi abincinka, ka je ka nemi abincinka. Yawa, ka je ka nemi abincinka. Saboda haka a tafiyar sunna, a tafiyar sunna, a tafiyar sunna malam, a tafiyar sunna malam, babu wani maganan kai kawo, babu wani maganan kai kawo akan abin da ya shafi wato ainihin mu ɗauki ra'ayin wani malami wai dan saboda ya zama profeso ko kuma shi dakta ne, shikenan sai mu zo mu ɗauki ra'ayinsa mu zauna a kai, ha, mu kyala sunna, mu kyala sunna. La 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 la. Karantarwar sunna ba ta bukatan irin wannan, ba ta bukatan irin wannan. Saboda haka abin da yake akwai tabbatacce shine mu tsaya mu yi riko da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu tsaya mu yi riko da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada mu sake, kada mu sake mu yi watsi da sunna. Saboda haka a cikin riko da sunna za mu samu zaman lafiyarmu. A cikin riko da sunna za mu samu ci gabanmu. A cikin riko da sunna za mu samu wato ainihin dukkanin tagomashi na rayuwa da muke nema. Don haka ita bid'a sharri ce a cikin al'umma. Ba a haɗa tsakanin bid'a da sunna. Dole ne, dole ka yi abu ɗaya kawai. Dole ne ka yi abu ɗaya. In za ka yi riko da sunna, dole ne ka yi riko da sunna. Wannan kenan. Shi yasa Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana faɗa, yana cewa an-nasara yafrahuna bima yaf'aluhu ahlul bid'i. Yace kaga nasarawa, kafurai, suna farin ciki da abin da 'yan bid'a suke aikatawa, wal jahali, da kuma jahilci, minal muslimina, da musulmai, mimma yuwafiqu dinahum, na abin da yake dacewa da addinin su, wa yushabihunahum fihi, kuma suke kama da su akan haka, wa yuhibbuna an yaqwiya dhalika wa yuksir, kuma suna son hakan yayi ƙarfi ya yawaita, wa yuhibbuna an yaj'alu ruhbanahum misla ubadil muslimin, suna so su sanya wato ainihin malaman su su zamo kamar yadda ake bautan waliyai, wa qissisihim misla ulama'il muslimin, suna so su sanya malaman su na Yahuda su zama kamar malaman musulmai, wa yudahi'una muslimin, kuma sannan sai su dinga gwada musulmai kuma ya kamata ku dinga girmama waɗanda suke wato ainihin kafiran cikin ku kenan, ku dinga wato ainihin girmama waɗanda suke tsakaninku. To kaga tunda haka ne, shi yasa da ga sai a ce wai a to ya za ku je ku kama wato ainihin yin bayani akan ‘yan bid'a, sannan kuma ku kyala nasara, sai ku kyala nasarawa, sai ku kyala nasarawa. To abin da ya sa muke haka shine a cikin manhajin magabatanmu, Sheikh Sa'id Nasir Ash-Shasri yana fada, ya ce nafa Allahu azza wa jalla bi ulama'i ahli sunna, ya ce Allah madaukakin sarki amfanar da malaman ahli sunna fi raddil bida'i wa dalalat, akan wajen yin raddi wa bid'a da kuma bata, naf'an aziman. Allah ya musu baiwa, Allah ya musu baiwa da kuma amfani, amfani wanda yake mai girma. Allah ya yi amfani, amfani wanda yake mai girma na abubuwa guda uku. Annahum yantaliquna fi mu'taqadatihim fi rududihim ila kitabi was sunna. Duk raddin da za mu yi zaka samu na cikin Qur'ani da hadisi ne. So wannan hujjar mu shi yasa take da ƙarfi. Abu na biyu, annahum yarudduna al-bid'a bis sunna. Ahlus sunna suna tunkuɗe bid'a ne da kawo sunna, bi khilafi ghairihim, sabanin wasunsu, fa innahum yarudduna bil bid'ati bi bid'a, suna mai da bid'a ne da bid'a. Abu na uku, min mumayyizat kitabi ahlus sunna wal jama'a annahum yashanibuna al mutashabi min al qawl. Duk maganan da bai inganta ba, to mu muna barin sa. To shi yasa malaman mu na sunna, Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh yana fada, ya ce ar-raddu alal mubtadi'a, ya ce yin raddi wa yan bid'a, haza zahirun fi hali a'immatil islam, ya ce wannan a fili yake, a bayyane yake a wajen malamai, a wajen malaman musulunci. Walam yushaggilu anfusahum bir raddi alal yahud, ba su shagaltar da kansu akan raddi wa Yahudawa ba kai, wa nasara da nasara, wasa'iril milali ahlil kufri, da kuma waɗanda suke sauran addinai na daban ba. Wa zalika li anna sharrul mubtadi kad la yazharu li kasirin min ahli islam, Saboda sharrin dan bid'a baya bayyana wa da yawa daga cikin musulmai, shi yasa kaga malaman sunna ba sa wasa wajen raddi wa bid'a. Wala yu'manu ala ahli islam, kuma musulunci baya samun aminci idan akwai malaman bid'a suna yada bid'a. Yace amma kafiru, amma kafiri al-asli wanda yake na asali, min al-yahudi da yahudu wan nasara da nasara, fa sharruhu wa dararuhu bayyinun wadihun li kulli muslimin. Sharrinsa da tuwacinsa da cutarwansa a bayyane yake akan kowane musulmi. Amma sharrin bid'a, yanzu ga ɗaukan hoton nan, ɗaukan hoto da dan bid'a, cin abinci da dan bid'a, zuwa masallacin dan bid'a, gayyatan dan bid'a ya je masallacin Ahlus sunna ya karanta salatul fati, duka bai bayyana wa mutane da yawa ba. A Kano aka samu dan bid'a ya shiga masallacin Sheikh Jafar ya karanta salatul fati da sunan maja. Kaga wannan duka bai bayyana wa mutane ba, sharrin abin bai bayyana ba. Amma sharrin yahudu ya bayyana maka, sharrin nasara ya bayyana maka, ka sani. To wannan dalilin ne saka aka hana mukhalatan, ba wani abu ba. Yace wali hadha la yuhsan an yansuba ila ahli sunnati wal jama'ati annahum munfarituna fi raddi ala al Yahudi wan nasara. Saboda haka shi yasa ba a zargin ahli sunna ce musu me yasa kuke yin raddi wa junanku kuke ƙyale Yahudawa da nasara, yadda wasu gama garin mutane suke faɗa. Wa munshagiluna bir raddi ala ahli islam, sai ku sake kuna ta raddi wa musulman cikin ku, kama qala ba'dul aqlaniyyin min al-mu'tazila wa ghairihim, kaman yadda wasu daga cikin mu'tazila suka faɗa. Suka ce inna Ahlus sunna, suka ce lalle Ahlus sunna in shagalu bir raddi ala ahli islam, sun zo sun shagaltu da yin raddi wa musulmai, wa tarakun raddi ala al-kuffar, suka bar raddi wa kafurai. Yace haza sababuhu huwa ma sabaka bayanuhu min anna sharral bid'i a'azam. Yace to ga amsan. Amsan shine sharrin bid'a tafi sharrin shirka a cikin sunna, sharrin bid'a tafi sharrin kafiri. Shi yasa aka malaman sunna suke buɗe faratun zaki a kanta, dan ba za ta taɓa bari ma a fahimci mene ba, a fahimci sunnan ba, ba za ta taɓa bari a fahimci addinin bai da ya dace ba. Wannan kenan. Yace li anna haula yadkhuluna ala almuslimina bismil islam, dan wa'annan suna shiga cikin musulunci da sunan musulunci. Wa ammal yahudu wan nasara, amma Yahudawa da nasara, fa fil qalbi minhum nafara. Su ai dama zuciya tuntuni za ta iya guje musu. Walaysa ma'ana zalika, ya ma ba ana nufin haka annal mu'minina min ahli sunnati la yashghaluna bir radi ala al-yahud wan nasara ba, ba ana nufin mu'minai su jo su shagaltu da yin raddi wa junan su su ƙyale Yahuda da nasara ba. A'a, farraddu ala kulli mu'adil lil islam min al-kuffar al-asliyin min ahli al-bid'i muta'ayyin wa fardun. Raddi maduwar kafiri, ba majusi ko ba nasari ko ba yahude, ya ce wannan wajibi ne. Wa kullum minna yaruddu min majalihi. To ai a cikin mu akwai masu raddi wa Yahudawa, akwai irin su Zakir Naik, malamai ne wanda suke yin raddi. Akwai irin su Bin Usman yanzu a Najeriya suna raddi wa wanda ba musulmai ba. Yanzu a nan jihar Bauchi akwai malamai da yawa yan comparative religion, akwai Imam Dumi wanda muke tare da shi yawa, sannan kuma akwai matasa irinmu, akwai Sheikh Mubarak suna musuluntar da mutane da yawa, akwai Sheikh Isa a nan Bauchi, matasa ne masu shiga ƙauyuka yawa, akwai Sheikh Amin masu da'awa suna musuluntar da mutane yawa. Ko a yau Lahadi akwai wanda za su musulunta, nake tsammanin amiya a jiya ake magana da jiya musuluntar da su. To kaga su sun tsara wannan wajen, mu kuma za mu yi gyaran cikin gida shine. Amma dan kaji ba mu tafi muka kafa social media muka ce mu musulunta da mutum kaza ba, kar ka ce a to kun zo kun shagalta kuna ta raddi a cikin gida, ga wasu sunan can suna kafurai ba kaza su ba. A kwanakin nan baka ga malaman sunna sun tafi sun je su musuluntar da wasu ba? To haka ne, a musuluntar da wasu, sannan a gyara titin da ke kan hanyar shiga musuluncin. Wasu sun gurɓata shi, yan ɗariƙa sun ɓata cikin musulunci da kaɗe-kaɗe da raye-raye da bautan shehunai, yan shi'a sun ɓata musulunci da bautan Khumaini, sun ɓata musulunci da ɗaukan Sayyidina Ali a matsayin annabi, sun ɓata musulunci da kuma zagin sabon manzon Allah. Dole sai an gyara titin, wanda ya shigo kada ya ɗauki wannan ɗabi'a. Yan hakika sun ɓata musulunci da ɗaukan Inyasi yawa, yan mai ne sun ɓata musulunci, sun ɓata musulunci da cewa maganan annabin mu ba hujja ba ne. To kaga dole a gyara wannan hanyar. Duk wanda ya shigo daga kristanci ya tarar da hanyar safiya ce, shafiya ce, kafiya ce, bil hujaji wal barahin ad-damigha. Kar ya fado daga sama ya wuce rijiya. Dole sai an gyara titin, an saita shi ya saitu, wanda zai shigo sai ya zauna akan yadda annabi ya yi addinin.
Ba yadda Shehu Inyasi yayi ba, ba yadda Tijjani yayi ba, ba yadda Khumaini yayi ba, ba yadda ƴan Maitatsine suke yi ba, ba yadda ƴan Shi'a suke yi ba, a'a, yadda Annabi yake yi, yadda Abubakar yayi, yadda Umar yayi, yadda Usman yayi, yadda Aliyu yayi. To wannan shine dalilin da yasa kaga wali kulli wujhatin huwa muwalliha, kowa na ɗauka. Wasu da kaga damuwarsu suna can suna ta da'awa, yau ma akwai wanda suka tafi sun je musuluntar da wasu. Yawa, mu kuma gyaran cikin gida, duk lokacin da aka ga barna a gyara. Lokacin da muka ga muna da lokaci, muna da dama, sai mu tafi a je a yi da'awan tare da mu. Idan ba a gan mu ba, in muna da shi sai mu cire a aljihunmu, sai mu bayar da abin da za mu iya. Ko idan wani agaji ya taso, sai mu ba da abin da za mu iya gwargwadon abin da muka san. Wannan tsakaninmu da Ubangijinmu ne, babu ruwanka. Wannan kenan. Yawa. To saboda haka, ko maganganun da suke yi a baya cewa malaman sunna su ba su damu da musuluntar da mutane ba, sai kaza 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 kaza, a faɗi mutum nawa ne suka musulunta a wajen su. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka? In ana yi sai an zo an gaya maka ana yi? Duka kusan malaman sunnan nan ɗaiɗai ne wanda ba sa ba da tallafi akan hidiman da'awa da ake na musuluntar da musulmai. In baka sani baka sani, in na musuluntar da Kiristoci wa'anda suke maguzawa masu shigowa addinin Musulunci, in baya zuwa da aka samu yana bayar da gudumawansa na kuɗi ko na lokaci ko na shawari. Yawa. To yana da kyau ku san wannan. Amiya a wani ƙauye kamar shekara 3 da ya gabata, akwai masallaci da Dakta Idris Abdulaziz shi ya je ya sa aka buɗe masallacin. Shi ya je buɗe masallacin Amiya. Musulmai ne, kafirai ne suka musulunta. Ka zo kana cewa ana ta faɗa a cikin gari ba a kaza, kai baka sani ba. Mutum nawa suka musulunta a nemi gudumawa, ina da shi zai bayar kuma. Iya gudumawa da ya dace na masu da'awa. Sai dai idan labarin bai kai masa ba. Kuma ka taɓa cewa su da su musulunta, ka gayyace shi kaga bai je ba? Kaga baka sani ba, kana magana ne akan abin da baka san shi ba. To haka sauran malaman sunna, kowa na ƙoƙarin abin da zai iya. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Don haka dai ya kamata ku sani, wa nahnu jami'an nakunu hamina li baidatil Islam, dukkanin mu sai mun tsaya mun kare hasken musulunci min talbisatil mulbisina, daga cakuɗeɗeniyan cakuɗaɗɗu da suke sawa, min al bida'i al mubtadi'ina, da bid'an masu bid'a, wa shirkil mushrikina, da shirkan masu shirka, wa dalatil kuffar, da kuma batan kafirai. Don haka ya ƴan uwa, lallai sunna sunna ce, kuma sunna ba ta buƙatan kwalliya na wani. Saboda haka ga maganganu da Ibn Umar yake faɗa tun daga kan sahabin manzon Allah. Ibn Umar yana cewa adrarul bida'i, ya ce cutarwan bid'a, ya ce kullu bid'a dalala wa in ra'aha an-nasu hasana. Yace duk wata bid'a bata ce, ko da kana kallanta a matsayin mai shiriya ce. Da haka bid'a ce mu'amala da dan bid'a, ɗaukan hoto da shi, zama da shi, a yada ku a duniya, bid'a ce. To haka ka bari kawai, ko da ka gani kuwa abu mai kyau ne. Muhammad bin Sirin ya ce in ra'a inni ara asra'un nasi ridda ashabul ahwa. Yace ina ganin wanda suka fi kowa saurin ridda shine mabuta son zuciya. A gaya ma mutum gaskiya ya tabbatar cewa ba a mu'amala da yan bid'a, ya je ya kama hanya yana yin mu'amala da su. To wannan in ya samu kuɗi akan kuɗin ma zai iya barin musuluncin gaba ɗaya. Asad bin Hibban ya ce laysa fi dunya mubtadi'un illa yubghidu ashabul hadis. Yace a duniya babu wani dan bid'a ba ce wallahi sai yana kyamar ka idan kai malamin sunna ne mai karanta hadisin Annabi, wallahi yana kyaman ka. Da haka dan ka ɗauki hoto da shi a airport, dan ka ɗauki hoto da shi a tasha, dan ka rungume shi a wajen cin abinci, dan ka je wajen auren sa ka rungume shi ko auren yarsa, wannan duka baya gwada na kaunanka. Wa izabtada'a rajulun nuzi'a halawatal hadisi min qalbihi. Idan mutum ya koma dan bid'a, to Allah sai ya ji da zaƙin ilimi da imani a cikin zuciyarsa. Wannan kenan. Fudail bin Iyad yana cewa man jalasa ma'a mubtada'in lam yu'ta al-hikma. Duk wanda ya zauna da dan bid'a ya ɗauki hoto da shi ko ya ci abinci a restaurant tare da shi, to Allah zai ɗauke hikima a cikin rayuwarsa. Allah zai raba ka da hikima na ilimi. Zaka wayi gari kana tafiya a toshe. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka mu kiyaye kawai, mu kiyaye kawai. Wannan ba manhajin magabatan mu ba ne mu'amala da yan bid'a. Wannan kenan. Bari mu karanta wato ainihin maganan Ahmad bin Hanbal. Daga nan insha Allah ta'ala sai mu tsaya. Za mu ba da dama na a kira waya ne na minti 30, daga nan sai mu rufe.
Ahmad bin Hanbal a cikin risalansa Al-Musaddad yana fada, ya ce wala tushawir ahlal biɗa, ya ce kada ka yi shawara da ɗan biɗa fi dinika, akan lamarin addininka, kuma kar a ganka tare da shi. Wala turafiquhum fi safarika, kada ya zamo abokin tafiyanka. In ji wa? In ji Ahmad bin Hanbal, imamu ahli sunnati wal jama'a. Yace la tushawir ahlul biɗi, kada ka yi shawara da ɗan biɗa. Wala turafiquhum fi safarika, kada ka kuskura ka kasance da ɗan biɗa tafiya ta haɗa ku. Wannan shine maganan wa? Ahmad bin Hanbal. Yawa. Sannan Imamu Malik yana faɗa, yace la tumakkin za'igal qalbi min uznik, kada ka samar wa kanka kaucaccen zance a cikin ƙwaƙwalwa, a cikin kunnanka. Fa innaka la tadri ma yu'alliquka min zalik, baka san me zai juya ka ba akan haka na maganar dan biɗa ba. Saboda haka ka nisanci magana da ɗan biɗa. Kaga wannan maganganu Imamu Malik da Imamu Ahmad bin Hanbal duk sun yi magana akan wannan. Saboda haka abin da ya kamata shine mu kiyaye wannan. Abu Kilaba, magana ta ƙarshe shine ce la tujalisu ahlal ahwa'i, ya ce kada ku zauna da ma'abuta son zuciya yan biɗa. Fa inni la amanu an yugmisakum fi dalalatihim, saboda ni ina ba ku shawari, babu amincin da da ku samu na amintuwa akan batasu. Wa yalbasu alaikum ba'da ma ta'rifun, sai su sa muku cakuɗeɗeniya cikin abin da kuka sani na gaskiya. Don haka zama da ɗan biɗa bashi da asali, kuma da ka zauna da ɗan biɗa wanda ka zauna da mai sabon Allah. Wannan shine aƙidar magabatanmu. Sama da shekara 1100 aka faɗi wannan magana. Imamul Barbahari, wanda aka haifa, wanda ya mutu kai shekara 1329, ya ce wato ainihin ya ce wa iza ra'aita rajulan, wa iza ra'aita ar-rajula radi'a ad-dariqi wal mazhabi fasikan fajiran sahiba ma'asin zaliman wa huwa min ahli sunnati fashabhu, ya ce fasahabu fa innahu laysa tadurruka ma'asiyatuhu, domin kuwa hakan ba zai cutar da kai ba. Amma dan biɗa ka kiyayi mu'amala tare da shi. Wannan ayo insha Allah ta'ala shine abin da za mu iya karantawa a zama na biyu. Kar ka zauna da ɗan biɗa. Zama da mutumin banza ya fi alheri akan zama da malamin biɗa mai batar da mutane. Insha Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Idan zaka warware, ka nemo hujja. Kar ka kuskura ka ce zaka kawo mana magana. Kar ka kuskura ka ce zaka zo ka kawo mana magana da baka da hujja. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Akwai zama na uku insha Allah ta'ala wanda zamu yi a gaba. Ba a mu'amala da ɗan biɗa insha Allah. Allah ya datar da mu. Yanzu Allah da mun buɗe waya, za mu ba da minti 30 na kiran waya ga masu shawari ko tadakhul ko neman ƙarin bayani. Wanda yake da dama, na rubuta namban waya a ƙasa, shine namban mu mai 070 39 88 33 17. So duk wanda yake so zai iya kiran wannan namba domin ƙarin bayani ko kuma inkari ko kuma idafa insha Allah. Allah ya datar da mu. Na Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Za a iya kira ta WhatsApp waɗanda suke wajen Najeriya kenan, waɗanda kuma suke a wani wajen, so wanda suke cikin gida za su iya kira, amma dai kira ta WhatsApp ɗin yafi insha Allah. Allah ya datar da mu. Na namban kira shine 070 39 88 33 17. Na 39 88 33 17. Allah ya mana ja gaba. Na 070 39 88 33 17. Na'am. Saboda haka abinda muke faɗa a koda yaushe shine duk lokacin da za a yi magana, to mutum ya yi magana da hujja. Qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'an. Saboda haka duk wanda zai yi kira, ya yi kira a bisa hujja, hujjan da ya dogara da shi, Hujja ne wanda ta zama hujjatun qati'a a aqidar mu ta Ahlus sunna. Duk wani mutum wanda yake fada da sunna, to ba shi halatta mu'amala tare da shi, ba shi halatta mu'amala tare da shi a shari'ar musulunci. Musamman yara matasan 'yan bid'a wanda suka taso damuwarsu su gurɓata sunna ne, su ɓatar da mutane. To ba shi halatta a ganka tare da shi ka ɗauki hoto, ba shi halatta a ganka a restaurant tare da shi, ballantana har a samu wasu shubuha, wannan ba shi halatta. Amma kaman ɗan bid'a na gama gari wanda bid'arsa ba mukaffira ba ce, ɗan bid'a ne amma kawai ɗan yawo ne dai kawai, ina da kiɗa mu je a je a dawo, a girgije a ga mata a dawo, to wannan shi saye da sayarwa baya hanawa, baya hana saye da sayarwa tsakanin ka kai da shi. Kamar yadda aka tambayi Sheikh Ali bin Baz akan wannan, ce a saye da sayarwa tsakanin mutum da ɗan bid'a ko tsakaninsa da kafiri, wannan ya halatta. Amma ana magana akan kafirin da bid'arsa take nasu mai batar da mutane, to wannan ba shi halatta mu'amala tare da shi kwata-kwata a shari'ar musulunci. Idan ka mu'amalance shi kuma, to babu shakka ka saba wa ka'ida ta sunna. To su'alul ladhi yatrah nafsahu shine, yayin da aka ga kana mu'amala tare da dan bid'a din, shin dan bid'an da kake mu'amala tare da shi wanda yake batar da mutane, yayin da kai mu'amala tare da shi ka fita a sunna ko kuma ka kafirce? A'a, ka yi kuskure ne. So kuskure ka aikata, amma dai baka fita a sunna ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Bari mu amsa wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alo alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, barka da warhaka. Malam, kana magana da Abu Salim Yana, Shira Local Government, Bauchi State.
Na'am, Malam Abu Salim, ya gajiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah malam, ya aiki wala ya
Gwagwarmaya, alhamdulillah. Kaga maudu'in da muka tattauna yanzu?
Wallahi malam na gani, kuma sai dai Allah ya saka muku da alkhairi da irin wayannan abubuwa da kuke malam na wayar da kanmu mu ɗaliban ilimi da sauran mutane gaba ɗaya. Saboda gaskiya malam, irin wannan abubuwan da kuke tattaunawa, kuke karantar da mutane akan wannan abun kuke karantarwa, wato mu ahlus sunna wani abu ne zo mana malam na shubuha a cikin malaman mu. Zaka ga wasu abubuwa ana karantar da abun a littafi, an karantar shekara da shekaru, amma sai su zo da wasu abubuwa, malamai ne ana ganin su da daraja, malama ne wasu ana kamar da kake faɗa ana daktoci. In aka ce kamar mu yanzu da muke ƙauyuka da waye, an ce daktawa ne, wani sai baka ra'ayi, sai baka abu na ai daktawa ne ya faɗa, shi yana ganin wannan daktan, wannan suna na daktan da waye inda yayi abu ko kuma yayi wani abu irin misali kamar irin ɗaukan hoto da yan bidiya da waye waye, yana mutane wayanda ba su karatu sosai ba, in suka ga wannan yayi sai su ga ai ba laifi ba ne, su ma sai su ci gaba da yi. Ba dan malam ku din kuna irin karantarwar, kuna faɗakar da mu irin wani abubuwan ba, mu din ma sai mu shiga yau da kullun, sai mu shiga cikin wani abu mu ga abin da suke yin wani abun ba daidai ba ne. Yana da to gaskiya malam sai dai Allah ya saka muku da alkhairi kuma ya sa wannan abubuwan da kuke mutane su ɗaliban ilimi su gane ba wai kuna raddi ne dan malaman su jawo shi ko kuma su yi wasu abubuwa ba, a kuna yi ne saboda a fahimtar karatu ne an karantar da shi tun baya, kuma yanzu malaman suke warware shi. Ni abin da na fahimta kenan.
Gaskiya ne.
Dan malam shekara da dama ina jin karatukan malam Albani a cikin Sharhu Sunna, yana maganganu akan irin wayannan malaman. Duk wanda ya bi wannan karatuttukan malam din a lokacin, nima da nake ji ina gani yana faɗan wayannan malaman da suke zuwa su yi karatu daga wani guri su dawo da wata aƙida wanda za su abura, ina ɗan jin wani abu, amma daga baya sai na gane ƙwarai gashi suna aiwatar da abun. Gashi nan yanzu baya nan da, amma muna gani malaman suna aiwatar da wani abubuwan wanda kuma karatun an yi shi tun da can baya kuma suna warware. Sai dai kawai Allah saka da alkhairi malam, muna godiya wallahi, muna jin daɗin irin wani abubuwan da kuke yi saboda gaskiya.
Ya kara mana istiqama, Allah kuma ya saka da alkhairi Malam Abu Salim.
Amin amin malam.
Allah ya kara wa rayuwa albarka, su kuma Allah ya sa su gane, Allah ya sa su fahimta.
Amin.
Yawwa. Kamar yadda Malam Abu Salim yake yayi ishara ƙwarai. Wato da yawa daga cikin wasu cikin ɗalibai sukan zata idan matsala ta taso ana magana sai ya ɗauka wai sukan malaminsa ake yi. A'a, matsalan ne muke so a fahimce ta a asalin yadda take a littafi. Idan malaminka Ya kasance yayi kuskure akan wannan abu, to kar ka masa da'atun amya. Dan inna la nad'u al isma lil jami' a aqida mu ta Ahlus sunna. Ka duba Raf'ul Malam anil A'immatil Alam, duba Ilamul Muwaqqi'in, yadda Ahlus sunna suke ɗaukan malaman su. Malami zai iya yin kuskure. Yayin da malami yayi kuskure, ya ɗauki hoto a restaurant ko ya ɗauki hoto a tasha ko a airport ko da wani abu da wani malamin biɗa, ai dan an ce malami ne na sunna, ba wai ba zai iya kuskure ba. To matsalar shine kuskuren da yayi, idan aka zo da kuskuren za a yi gyara, ya saba wa sunna, wasu kuma su taso su rantse da Allah sai sun kare shi akan kuskuren da yi. To wannan ba daidai ba ne. Saboda haka mu'amala da malaman biɗa ba shi da asali a shari'ar musulunci, ba shi da asali, ba shi da asali ne yawa. Kuma hakan ba ta da tarzoma ba ne, ba fitina ba ne. Kowa ya zauna a matsayinsa ne, shine kowa ya zauna a matsayinsa ne. Dan haka yayin da kamar magana da ɗazu nake yi, yayin da aka samu malamin sunna ya ɗauki hoto tare da ɗan biɗa ya yaɗa wa duniya, ko ya ci abinci tare da shi an ɗauki hotonsu an yaɗa, ya sanya shubuha wa al'umma akan wannan, to ina makomar matsayinsa na sunna? Wannan baya cire shi a cikin sunna saboda kawai an gan shi yana mu'amala da ɗan biɗa. Dole sai idan an samu tabbaci da take tabbatar da cewa ya fita a sunnan tukunna. Daga kaga sunna ba ƙungiya bace da ka cire mutum saboda ya maka laifi, ko ka dawo da shi saboda ya aikata wani alheri ba. Ba haka ba ne. Sunna aqida ce, yayi kuduri a zuciyarsa yayi kuskure, to ya gyara kuskuren da yi, shikenan sai a zauna lafiya. So saboda haka lalle ya ƴan uwa, wannan nukuta ce mai muhimmanci wanda ya kamata mu tsaya mu karante ta manhajiyan yadda ya dace. Allah ya datar da mu. Akwai magana da Abu Salim ya wanda ya karkato da hankali na matuƙa sosai. Yana magana yake cewa duk kusan sunnonin da aka karantar a baya, wanda magabatan mu irin su Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano suka karantar kuma suka ɗabbaka kuma suka rayu a kai, sunnar da Sheikh Albani Zaria ya karantar, ya rayu a kai, ya kuma ɗabbaka kuma ya mutu a kai, kusan idan ka koma kai tunani a kai, sai kaga kusan gaba ɗaya kusan malaman sunan suna neman su dawo da abun baya, a koma back to square one. Wallahi wannan maganan kusan gaskiya ne, gaskiya ne tatbiqiyan haliyan. Yanzu haka in ka dubi abin da ke faruwa, kusa abin da ke faruwa kenan. Abin da malaman sunna sun riga sun karantar, sun rayu a kansa, sun ilmantar, sun mutu a kai, to sai kaga ana ta ƙoƙarin a dawo da abun baya, an yi gaba suna dawo da mutane baya akan al'amarin. To gaskiya wannan kuskure ne. Fatan da muke yi shine malaman mu su ji tsoron Allah, su gyara wannan nukutan, su gyara ta. Akwai faisal, nukuta faisaliya bainana wa baina ahlil bid'i. Dole akwai abin da ya raba mu tsakaninmu da yan bid'a. Ana magana akan mutumin da yake bid'a mukaffira, ko ana magana akan wanda bid'arsa take naso? Duk mutumin da bid'arsa take naso, mu'amala da shi ba shi halatta. Dan bid'an da ya batar da mutane, dan bid'an da yana kan batarwa, yana kan karantar da biɗa, a ganka hotonka tare da shi kuma ya fito zai soki sunna, a ganka ka ci abinci tare da shi ya zo kuma ya soki sunna, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan shine saƙonmu, kuma abin da muke faɗa kenan a koda yaushe. Ba gaba muke da wani malami ba, ba tozarta wani malami muke so mu yi ba, a'a, gaskiya ne muke so al'umma ta gane, gaskiya ne muke so ɗaliban ilimi masu tasowa su hasko a kai, su ɗauru a kai, su zaunu a kai, su gane ina ne yake musu ciwo, su fahimci menene karantarwar sunna manhajiya a cikin alkitabu wa sunna, su fahimci menene abin da idan aka yi shi ya saba wa sunna. Yana cikin manhajinmu na Ahlus sunna shine alwala'u wal bara bainana wa baina ahli bid'i. Shine akwai kowa ya tsaya a matsayinsa tsakanin mu da yan bid'a. Akwai dan bid'an da bai kai ba, bai kai ka ilimi ba, bai kai ka shahara ba, ka ɗauko shi ma ka zo ka ɗauki hoto da shi, wallahi ka banka ma shi ne. Saboda manzo Allah ya magana kan cewa ku ajiye mutane, anzilin nasa qadara manazilihim, ku ajiye mutane gurgurdan inda suke mazaunin su. To saboda haka wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. A gyara dai, a gyara dai, a gyara, a gyara. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa, kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa malaman mu su riski wannan kurakurai domin su yi musu garan bawul. Waɗanda suka aikata ya zamo na farko, ya zamo na ƙarshe. Waɗanda suke ba su kariya su gane ba a ba da kariya akan ƙarya. Waɗanda kuma kansu yake rufe a da, to idan kana neman gaskiya, ga hujjojin da muka karanta sama da shekara 1100, duk littattafan malaman sunna idan ka duba za ka samu wannan manhajin na Ahlus sunna, cewa ba a mu'amala da dan bid'a.
Sai kai ƙoƙari ka gyara kawai. Allah madaukakin sarki ba mu ikon gyarawa. Insha Allah ta'ala da wannan kira guda ɗaya za mu rufe, mu dakata haka saboda sha'anin lokaci, sai zama na uku idan Allah ya sa muna cikin rayayyu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra makhzin wala fadih. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai zama na uku idan Allah ya samu na cikin rayayyu. Na'am, insha Allah.